Sanar da sunan yaro da ake a masallaci ba laifi idan an ma mutum aihuwa ko bayan asuba haka sai a ce gidan wane an aihu kuma an samu yaro namiji kaza ko an samu mace kaza.
Ka mai da shi ranar sunan.
Na'am.
Shi ranar sunan za a yi bayana ta a ɗauko da dabina da tarabawa.
Ba sai ranar bakwai ba.
Amma babu laifi ko ba su ba ko yaushe za a ce an haihuwa sunan yaro kaza.
To malam, shi dabinan malam to.
Ina kai ka yanzu ai in ka ce da an bari ma inda ba sam nasi yanda a nuna godiya Allah lokacin haihuwan ba.
Na'am.
Shi a yi wani ice hadi wanda kana so ka gode ma Allah. Amma haihuwan Allah ya kawo nusus, an kawo komai na farin ciki.
An riga an na'a, to shi kenan kuma, na'am.
Farko dai in an ma haihuwa ga abubuwan da ake so Goje a gode ma Allah.
Na'am.
Kuma sa sunan imma daga wannan ranar ko ranar bakwai a sa suna ba laifi.
Na'am.
Daga ranar ba don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka masa haihuwa da dirawa ya gari ya ce jiya an mu haihuwa na sa sunan babana. Ba suna ya tara mutane ba, ba labarai bayar ba, ranar ya yanka ba.
Na'am.
To kwana na bakwai sha yanka rago, wannan ko ni'ima ce a raba mafakir a ce wasu abubuwa. Shi duk mu zoki wannan mu aje, mu ɗauko dabino mu zo mu yi salata annabi, mu raba wannan mu ga kowa. To wannan alheri ne da akwai shi. To wa muke zargi ce ya ɓoye mana shi? Wannan raba dabino salatin da muka yi kafin mu sa sunan yaro. Eh, babu dama alheri ne. Wa muke to mai ɓoye mana shi? Addinin kuma ba wasa ba ba ne da kyau ana neman lada.
Da abu ne mai kyau da annabi ya yi, na'am, da sahabbai sun ruwaito.
Ba wai kaka ciya kuwa manta da wannan me muke so. In dai nima ce neman yarda Allah an koya mana.
Wannan neman yardan Allah ake ta yi ba.
Ba kowane abu mai kyau ba zaka bari shi addini ba. Mai kyau shine dace da addini. Wannan shine abin da yake akwai. Ba kowane abu da ka gan shi mai kyau zaka mai da shi addini ba.
Ba ra'ayin mutum ba ne abin.
Shi shi ya dace da addini. Ai zai ba karon kallahu ba zai yi ba.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.